أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد, فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya saki haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alkur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Litinin 23 ko da huɗu, 24 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya daidai da 12 ga watan goma, watan Oktoba kenan, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan ba manta ba 'yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratul Baqara. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a ƙarshen shafi na 49, a kuma ƙarshen ita Suratul Baqara ɗin, faɗansa madaukakin sarki: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Wanda ayo bisa ƙarfi ku Allah ta'ala za mu tashi farkon shafi na 50 daidai a kuma farkon Suratu Al Imran insha Allah. Allah rahma, muna lafiya ya jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سورة آل عمران مدنية وهي 200 آية.
Haka aka yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Na'am.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Kuma
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
Na'am.
والله عزيز ذو انتقام.
Bayan nan.
إن الله لا يخفي عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Domin kuwa
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Na'am.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Jazakumullahu khairan. Suratu Al Imran. Wannan sura Za ta mana bayani kan abin da ya shafi mutane na gidan bawan Allah na mutumin kirki Imran, wanda ya bauta wa Allah irin yadda Allah ke buƙata, Allah kuma ya tsare masa har bayansa bata wulaƙanta ba. A jerin surorin Alkur'ani daga Fatiha, wannan sura ita ce ta uku. A yawan ayoyi kuwa tana da ayoyi 200 daidai. Fata abin da za mu karanta cikin wannan sura ta Ali Imran, Allah ta'ala ka sa ya zan daidai. Kuskure da za mu yi saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Umarni da za ka bayar na ayi, Allah ka ba mu ikon aiwatarwa. Hani da za ka hane mu, Allah ka ba mu ikon hannuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai tarin rahma da jin ƙai zan fara wannan sura ta Al-Imran. Fata Allah ka yi mana rahma ka ji kanmu. Allah ta'ala ya buɗe surar da wasu harufa ƙwara uku, su ne alif, lam, mim. Waɗannan harufa ƙwara uku, Allah shi ya fi kowa sanin abin da yake nufi da su. Amma abin da ya kamata kai ka sani shine ka gane waye Allahu. To wane ne shi Allahu? Kaga Allahu wanda ya sauka da waɗancan harufa ƙwara uku kuma ya tabbatar da cewa shi ɗin ya fi kowa sani, shine wanda la ilaha illahu, babu wanda ya cancanci abauta ma da gaskiya a cikin sammai ko ƙasai face shi. Alhayyu shine sarkin da yake rayayye wanda baya mutuwa, kamar da shi da kansa ya faɗa cewa fatawakkal alal hayyi alladhi la yamutu, ka dogara ga rayayyen sarkin nan wanda baya mutuwa. Mutuwa tana kan bayi, shi kuwa Allahu ya fi ƙarfin nan. Alƙayyum, Allah shine wanda yake tsayayye akan dukkanin abin da bayansa ke kai komo, to akan ikonsa ne komai ke kai komo. Da tsayawarsa ne sammai da ƙasai suka tsayu. In bai cin tsayuwar Allah subhanahu wataala da babu komai a yau. To shi wannan Allah fa mai irin wannan cikakken iko shine wanda nazzala alaykal kitab, shine wanda ya sassaukar maka da alkitaba alquran. Kuma alqur'ani ya sauka ne bil haqq, da gaskiya, ya kuma zo da gaskiya, kamar yadda Allah ya faɗa mana a wata ayar cewa wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala. Shi alqur'ani da gaskiya muka saukar da shi, kai dama can da gaskiyar ma ya sauka. Musaddiqan lima bayna yadayhi, alqur'ani ya zo yana mai gaskata dukkanin wasu littattafai da suka gabace shi. Alqur'ani ya yarda da su, ya aminta da su, ya gaskata su, ya tabbatar da cewa eh tabbas daga wajen Allahu suke. Sannan wa anzala at-taurat, Allah subhanahu wataala shine wanda anzala at-taura, ya saukar da at-taura wal injila, shine buwayeye kuma gagararren sarkin nan wanda ya saukar da injila. To amma ka ce ah, sai bayan saukar alkur'ani sannan da at-taura da injila suka zo, koko dai qur'ani ya zo bai? Sai Allah ce maka min qablu. Ma'ana at-taura da injila Allah subhanahu wataala ya saukar da su tun da can gabanin saukar alkur'ani. At-taura ta sauka gabanin saukar alkur'ani, injila ta sauka. Dukkanin wasu littattafai da ka sani, al-kutub as-samawiyya, to sun riga alkur'ani zuwa. Shi alkur'ani shine al-akhir, shine na ƙarshe. Wa anzala al-furqan, Allah ta'ala shine fa wanda ya saukar da al-furqana, abin da ke rabe ƙarya da gaskiya. Alƙur'anin dai ne fa, eh shine ba wani abu ba. Don me? Je ka cikin suratul furqani mana, me ta gaya maka? Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Albarkoki albarkoki sun yawaita gagararre kuma buwaye sarkin nan wanda ya saukar da alfurqana, alqur'ana, ala abdihi, wa bawansa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don me ya saukar masa da alfurqan? Liyakuna lil alamina nadhira, dan ya kasance mai gargaɗi wa duk duniya. Kenan.
Nazzala alkitaba an nazzala alayka alkitaba bil haqqi, alqur'ani ne, musaddiqan lima bayna yadayhi, alqur'ani ne, wa anzala at-taurata wal injila min qablu. Wannan kafin zuwan at-taura da injila, kafin zuwan qur'ani at-taura da injila suka gabata. Hudan linnas, alqur'ani shiriya ne wa al'umma baki ɗaya, wanda kaga bai samu shiriyar ba to bai so ba ne. Wa anzala al-furqana, Allah kuma shine ya saukar da shi qur'anin nan wanda suke rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah ta'ala ce a gaya ma kafirai, innal ladhina kafaru bi ayatillah, lalle waɗanda suka kafircewa ayoyi da kuma dokokin Allah subhanahu wataala, a tabbatar masu da cewa lahum azabun shadid, tabbas suna da azaba wacce take matsananciya. Allah ka mana tsari da shigarta. Wallahu aziz, Allah fa gagaro ne, yafi ƙarfin mai ƙarfi duk ƙarfinsa. Zu intiqamin, zuntiqam, Allah ma abocin ɗaukar fansa ne ga duk wanda ya masa ba daidai ba. Idan dai har kai ba daidai ba kuma ka gwada cewa an je an yi baka nemi sulhu da gyara da daidaito ba, to tabbas Allah ta'ala zai yi intiqami kan wannan laifin da ka masa. Allah ta'ala ya ce a shirin ma duniya, wasu na fakewa a gidaje, wasu na fakewa a unguwanni, wasu na ma barin garinsu, wasu kuwa a'a sai su bar ƙasar ma su tafi can wata uwa duniya su je su aikata ma sha'a, wai sun ƙaurace mu inda za a gansu, tunaninsu ba a san sun yi ba. Allah ce to a gaya musu, inna Allah la yakhfa alaihi shay, shi fa Allah subhanahu wataala babu wani abin da ke fakuwa akan iliminsa, fil ardi, a nan doron ƙasa ne, wala fis sama'i, ballantana can cikin sararin samaniya. Allah ta'ala ya san komai, babu abin da Allah bai san da shi ba. A kar ku manta, na daga iliminsa shi kafin ma ka zo duniya shi ke juya al'amuranka a cikin ciki. A cikin cikin mahaifiyarka Allah shi ke juya al'amuranka, shi ke tsara ka irin yadda yake so. Kawai ita dai ta san ta ɗau wani abu, kai ma ka san ka sa mata wani abu. To amma yaya abin ke kai komo? Wallahi Allah ya san komai, a kuma izininsa ne komai ke kai komo. Allah ta'ala ya ce huwa, shi Allahu wanda ya cancanci bauta shine allazi, sarkin nan gagaro wanda yusawwirukum, yake suranta ku, yusawwirukum, yake siffanta ku, kamar da ga maka wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Allah shine wanda ya suranta ku kuma ya kyautata surarku. Can wata ayar ki ga maka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka, a cikin dukkanin tsari da zubi da salon da Allah ta'ala ya so, a haka yake dora bawansa. To huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'u. Allah subhanahu wataala shine wanda yake suranta halittar ku a cikin mahaifin iyayenku irin yadda ya so. Dukkanin yadda Allah ya tsara ka a ciki haka kake zuwa duniya. Duk wani abu da za a maka bayan ka zo duniya sai dai a bata ka ba a gyara ba. Ka gane, la ilaha illahu, babu wanda ya cancanci abauta masa da gaskiya a cikin samai ko ƙasai face shi ɗin nan dai mai irin wannan aikin shi kaɗai. Al-azizu, Allah shine gagaro, ya fi ƙarfi mai ƙarfi duk ƙarfinsa, alhakimu, gwani da ya tsara dolan dolan dole haka ake yi. Na'am.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Na'am. Na'am.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء
Yanzu kana so ka san waye Allahu, to saurara ka ji. Huwa allazi anzala alayka alkitaba. Shi Allah dai shine wanda ya sokar maka da alqur'ani. Kaga waccan take ga maka nazzala alayka alkitaba, ya sassaukar, nan kuma anzala alayka alkitaba, ya saukar. Wallazi anzala alayka alkitab, Allah ta'ala shine wanda ya saukar maka da alqur'ani. Minhu, a cikin ayoyin alqur'ani, ayatun, daga cikin alqur'ani ayatun, akwai wasu ayoyin da suke muhkamat, suna cewa ayi ko kar ayi. Shine muhkamat, ayi ko kar ayi, ga yadda Allah ke buƙata a masa, ga yadda baya buƙata. Idan kayi kaza kayi daidai, idan kai kaza ka saba. Waɗannan ayatul muhkamat ko al-ayat al-muhkamat, ayoyin da suke kunshe da tattare da hukunci, hunna ummul kitab, su ne asalin saukar ƙur'anin, dalilin su ne aka saukar da alƙur'ani. Shin dama ƙur'ani saukansa ba ya zo ba ne kawai ne sa ka kai ya hana ka ka hannu, ya gaya maka tunda ka yarda da Allahu a matsayin Ubangijinka, to me yake buƙata ka yi gashi, me baya buƙatar ka yi gashi, ka kaurace. Ina ce shine dalilin dukkanin wani kundi da za ga an tsara a ce maka kundin dokoki, haka ne ko ba haka ba? To dalilin saukar alkur'ani waɗannan ayoyin. To amma shi Allah subhanahu wataala yana buƙatar ya tafi da bayinsa cikin yalwa da walwala da annishuwa. Idan an baka doka, an baka doka, sai kuma a zo a baka labarin wani abu wanda shine zai ƙara ma ƙwarin gwiwa cewa idan ka tsare za ka samu kaza, idan kuwa ka saba za ka samu me, za ka samu kaza. Irin waɗannan labarai a ce maka akwai kaza, misali akwai wuta, akwai aljanna. Kai ka san cewa tabbas akwai wuta, akwai aljanna, akwai abubuwa da yawa a ciki. To amma ya suke, ya tsarin suke, wallahu ta'ala a'lamu. Mun fahimci abin. Allah ya ga maka yana da hannu, har ma yake ga maka bal yadahu mabsuqatani yunfiqu kaifa yasha'u. Ya ga maka istawa alal arshi, ya daidaita akan al'arshin sa. Ya daidaita, wallahu ta'ala a'lamu. Amma ayoyin da za su ce mai zina bulala, wanda ya kashe a kashe shi, in an yi saki kaza, in za a yi kaza kaza, waɗannan muhkamat kenan, waɗanda ke ba da hukunci, waɗanda hunna ummul kitab, su ne uwa, su ne asali, su ne tushen alƙur'ani. Aka ce al'um, al'um me yake nufi? Uwa ko? To ita uwa ita ce tushen ɗan adam, kowa ya yi, ita ce asalinsa, ita ke rungume shi ta tattare shi. Duk wani alfahari da za ga ɗan adam na yi daga gare ta ne. To dukkanin wasu al'ayat al-mutashabihat da za ka gani sun samu asali ne daga al'ayat al-muhkamat. Ma'ana waɗancan ayoyi su ne asalin dalilin saukar alƙur'ani, waɗancan kuma na biye da su saboda wasu dalilai waɗanda Allah baya abinsa haka kawai. Duk abin da kaga Allah yayi akwai hikima, akwai manufa, akwai dalili. Wa ukharu, Allah ce akwai wasu ayoyin da kuwa zaka ga su ɗin mutashabihatin, suna kamanceceniya da juna. Can Bakara kaga labarin Musa, ka je ka ƙasa ka ƙara cin karo da shi, ka ƙara tafiya ka ci karo da shi, a kira Fir'auna can tsakiya, a kira shi can ƙarshe ma hakiran shi ake yi. Ka san ba wanda ya samu tagomashin ambaton sunansa irin Fir'auna, mugu alaji. An ambaci sunan Fir'auna da yawa a Qur'ani. Fir'auna, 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 Fir'auna. Adadin da aka kira fa Fir'auna ba fa a kira Musa haka fa. Saboda me? Akan kira sunan Fir'auna shi kadai, ba ma labarin Musa. Irin su Fir'auna zul autad alladhina dagaw fil bilad fa aktharu fiha al fasada. Ka ganin batun Fir'auna ma babu, batun Musa ma babu, Fir'auna ake ga maka. Mutashabihat ba wai rikici ake nufi ba. Qur'ani babu rikici cikin Qur'ani. Duk Qur'ani ga farkon sa har ƙarshe ba rikici. Idan ka ga rikici ba daga Qur'anin ba ne, daga kai ne. Kai din kai ne, kai ka farar da rikicin, kai ka haifar da shi. To ta yaya ka farar da shi? Ka ki zuwa a koya ma, ka zauna ka ce za ka karantar da kanka da kanka, teach yourself. Wai za ka karantar da kanka da kanka, dole ko ka gano rikici ai, saboda ka riga ka rikice tun farkon fari. Alƙur'ani babu rikici a cikinsa, ‘yan uwa, ba rikici.
Ba rikici, ba rikici. Idan kuma ka ce wannan ayi wannan mutashabihat na nufin rikici, to ai Qur'anin duka ma zaka ce yana da rikicin kenan. Tunda ai wata ayar dungurum ya siffanta Qur'anin da me? Allahu nazzala ahsanal hadithi ko kitaban mutashabihan mathaniya. Allahu nazzala ahsanal hadithi, Allah shine wanda ya saukar da mafi kyawun zance. A wani hal aka saukar da shi? Kitaban, yana matsayin littafi, mutashabihan, mai kama da juna, mai kamanceceniya da juna, masani wanda ake biyanta karatunsa, ake maimaita karatunsa. To can kuma yaka ce shi ma Qur'anin duka rikici garas, ba rikici ake nufi ba. Alga wata malam, Qur'ani ba rikici ciki. In ka ga rikici to kai ka kawo shi, da ka ga rudu kai ka shigo da shi, aje ka je ka a maka bayani zaka gane. Mana wa ukharu mutashabihat, akwai ayoyin da za su zo su baka labari ne, ga shi ga wuta, ga aljanna, ga ƴan matan hurul ain, ga da kaza da kaza da kaza. Idan an shiga wuta akwai gisilin, akwai dari, akwai zaqum, akwai ma'an hamiman, akwai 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 akwai. Amin, Allahumma amin. Ga gudumomi, ga mene? Gudumomi, gudumomi, walahum maqami'u min hadid. Allah ce akwai gudumomi na bakin ƙarfi. Kai ka san dai ko nan a gidan duniya aka ce makeri, an samu wani makeri majiyi ƙarfi, ya ɗauki wannan gudumar, Allah ji da ya koli koli da ita, aka sa kanka akan wannan makeras. Aka sa kanka kan makera. Ka san makera, wannan ƙarfen da ake ɗora ƙarfi a duka shine anifin me? Shine makerar. Wannan shine me? Uwa makera kenan. Ita ce makera, yayi uwa makera ita ce. Idan babu ita akan ƙasa za a ɗora da ki karfan bai da kuwa, wannan ita ce. Ka gane ai. To aka ce an ɗora kan mutum ana aka samu majiyin ƙarfi ya ɗaga ya ɗaga ya ɗaga ya narka wa kan mutum. Yaya? To Alaji, ina ga ranar kiyama a ce mala'ika ne ya ɗau guduma ta bakin ƙarfe. Mala'ika ka san girmansa kuwa? Ya tattakure ya narka maka, kuma Allah ce ba za ka mutu ba. Ai da ma shi yayi mutuwar ko? Bai wasa ce ko? To bai kaddara maka mutu ba, kuma tana nan ba yanka ta za a yi ba. Wallahi ba yanka ta, tana nan. Tana nan, haka Allah ya faɗa mana, tana nan. A duk Qur'ani Allah ya ga mana ƴan wuta dai mutuwa na kawo musu ziyara. Wa ya'tihil mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyitin. Allah ce mutuwa na kawo masa hari ta ko'ina, tana kawo zamiya, tana kawo jahi, ƙoƙarinta a bata dama ta ɗauke. Saboda ita dama mutuwa da ka ganta nan fa, idan wahala ta yi wahala, maimakon a baka cikin wahala ta zo ta hutar da kai. Idan ɗan aljanna ne, wala ɗan aljanna duk lokacin da wuya ta yi wuya, idan mutuwa ta zo wallahi ya huta. Ɗan wuta ko Alaji, ha lokacin ya shiga wani buhun bala'in. Ka gane ai. To mutuwa na nan, ba inda ta je, tana nan. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin, mutuwar na zuwa ta kowanne ɓangare, ma huwa bimayyitin. Allah ya ce ba zai mutu ba. Saboda ai mutuwa idan ka ce za a yanke mutuwa ranar gobe kiyama, za a yanke mutuwa, to me za ta yi an yanke ta? Ina ce za ta mutu. Idan an yanke mutuwa sai ta mutu, to har yanzu ne mutuwa na nan. Ka gane abin Allah sa ka gane karatun. Idan an kashe mutuwa ta mutu, to ai lalle mutuwa kam na nan. Allah bai ce zai kashe mutuwa ba, ya ce in wuta za su dai ci gaba da rayuwa, batun mutuwa babu. Sun la ya mutu fiha wala Yahya, fala yuqda alaihimul mautu, la yuqda alaihimul mautu fayamutu wala yukhaffafu anhum min azabiha. Mutuwa, batun mutuwa a wuta babu, amma tana nan ba ta ba. To ko mutum ya daga guduma ya dora mai ta akai ba sauƙi, ko ina ga mala'ika. To mala'ika aka ce suna da mala'iku, aka ce suna da gudumomi. To ka ce ya batun ya gudumar take, wannan kuma ƙyale Allahu na daga mutashabihat. Ka abin da ake buƙata da kai a matsayinka na bawa, ka yadda akwai, ka aminta. In kai wannan ka tsira ka sha. Allah ta'ala ce fa ammal ladhina fi qulubihim zaygh, amma kaga waɗanda zukatansu ke haka haka, waɗanda zukatansu ba su samu nutsuwa ba, waɗanda zukatansu ke da karkata, fayattabi'una ma tashabaha min, Za ka ga suna ƙoƙarin bibiyar al'ayat al-mutashabihat sai sun gano me suke nufi. Kuma wallahi duk wayanka, duk hikimarka, duk dubaraka, tunda Allah ya ce ba za ka gane ba, za ka gane ba. Kawai ka ƙyale, ka bi kawai yadda ya ce ma ka bi, kawai ka imani. Idan ka zurfa ba ka ce sai ka gano, to halaka za ka yi. Allah na da kursiyi, eh. Yana da al'arshi, eh. Kuma istawa alal arshi, eh. Wa kana arshu alal ma'i, eh. A ina ruwan yake, ina ruwanka? Ka gane, a ina ruwanka? Kai dai ƙyale, kai dai ƙyale, kai imani. Ibtigha alfitina, kawai dan neman fitina, tashi hankali, tashin tashina, ya za a kura malam wani, ya za a kure ka, sai an gane wai shin wai ya ma ilimi ko bai yi ba, sai wai yayi ko bai yi ba, yayi ko bai yi ba. Tambayoyi ka rasa ma ta inda suke kulluwa su tambayoyin alaji. Wata tambaye ka ji wai hankali ma na ɗauka ta ma wai. Da ma tambaya kake irin ta hankali, irin abin da ya shafi hudda ko mu'amala ta aure, kaga abin cikin sauƙi Allah yayi bayani ya maka bayani, amma Allah ce kace aka haifi uwarka, to kai ya kasan yadda aka yi? Wannan ba ruwanka ba ne, ba alakar ka ba ne, yaya ake ba ruwanka. Yi abin da Allah ya saka. Amma tambaya ta ganewa, tambaya ta fahimta, tambaya ta ya ake yi, Allah na buƙatar a masa koko baya buƙata, yana da kyau ka tambaya. Kamar yadda wadan waya kira ni kwanan batun auren agola. Yaya batun auren agola? Nace auren agola na nan idan ba auri uwar ba. In kuma idan an auri uwar to ba batun auren agola. Ci to alaga wata wannan ba wannan ba ai a shi yarinyar ainihin agolan uban shi ce. Nace kana ma ai ya ciki da ita kawai, ba agolan uban shi bace. Wa aka haramta ma? Dan aka haramta ma ko uban? Uban aka haramta ma ai ba dan ba. Allah sa ka gane karatun. Shi uban ne aka haramta ma ba dan ba. Allah na san wani kila da ya shiga kwana, to amma dai yanzu ka fito ko? Agola wa aka haramta ma agola? Uban aka haramta ma ba ɗa ba. Shi ɗa zai iya auren kayansa, bai da alaƙa da haramci. Haramci na nan wajen uban da ya auri uwarta, shi aka haramta ma. To amma kai aje aure, kaga zumunci ma ya ƙara ƙwari. Ha, to wani mai na tana auren ubanka, ita kai kuma kana auren yarta, ai shi kenan ai. Idan rudu da rikici ya taso, kawai gida za a zo a shige ɗaki. Su ne dangin uwar, su ne dangin uban, su ne dangin miji, su ne dangin mata. Ka gane ai. A gayyato dangin miji ga su, to ina dangin mata ga duk su, to ya na ga duk su din ne. To ya abin yake, su ne haka aka yi, su ne dangin mijin kuma su ne dangin matan. Wallahi ba inda ya haramta, babu. Ai halal ɗin mahaifinka shine yake haram ɗinka. Haram ɗin mahaifinka kaifa halal ɗinka ne. Eh, halal ɗin mahaifinka kai haram ne. Duk abin da ya halasta ga mahaifinka to kai ya haramta. Abin da kuma ya haramta ga mahaifinka kai kuma me? Kaga da aka ce wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, halaliyar halila na ƴaƴan da kuka haifa haramun ne, amma ɗan tabanni wanda ka ɗauko kai adoptin ɗinsa za ka iya aurensa, babu matsala. Waɗannan tambayoyi ‘yan uwa ana yin su, amma tambayar alagawa ta malam, mutum ne ke cikin tafiya a dawar rukukin daji, na'am ina ji, sai dare ya masa, yana jin tsoron ya kwanta ƙasa, namun dawa yake tsoro, saboda ka sai ya haye can ƙololuwan ƙoli. Na'am, yana ne yana cikin bacci, kuma yana kwance bacci ya ɗauke shi, sai ga wata baiwa Allah ita ma alagawa ta malam, na'am ina ji, ita kuma sai tafiya ta kama ta, ita ma ta biyo ta nan, ita ma daidai nan, kuma sai abin ya ta gaji, tana ganin bari ta dan tsaya ta dan huta, tana kwantawa kuma sai bacci ya ɗauke ta. Na'am, to ya aka yi? Shi alaga ta malam, to na can sama sama ya ce yana bacci, bacci yayi daɗi, sai ya mafarki, sai maniyin shi kuma he zuraro he shiga cikin mahaifar ita wannan.
Ya shiga farjin wannan ta ƙasa tana kwance, ya aka samu ɗaliga wata malam, me matsayin ɗan ce matsayinka, matsayinka, matsayin ɗan iska ne ko? A to, saboda Allah, in ba iskanci ba me ya kawo ni tambayar? In ba rainin hankali ba me ya kawo tambayar? Matsayinka matsayin wannan yaron shine kawai. Allah ya ƙara ganar da mu. Allah ya sauwaka. ‘Yan uwa, mu tashi mu ƙara karatu, mu ƙara fahimtar addinin mu. Allah ta'ala ya ƙara ganar da mu shi. Allah shige mana gaba. Arama. Na'am. Ma'ana ko akuya, eh, ita ce ba sayin komai, buɗe abun yake. Arama ce ko dai akuya ita ce abin buɗe yake, alaji ba marfi, hanhai yake sasa kai. Ko to arama maje. Wabtiga ta'wili, kawai da neman fitina da kuma neman aƙibar yaya abun yake. Allah ce kai a gaya masu fa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Arma ya tsaye tsaye, mana wasali ne kura kura, mana kwada kwada, ruku ruku, kwala kwala, rusa rusa, Alaji irin waƙafin nan da ake ce ma waƙafin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka gane ai, ma'ana ka tsaya, eh, ka tsaya. A wajen arama aka maka ɗigo guda biyu manya-manya, nan kuma aka sa maka mim. Mim ɗin me take nufi? Lazimul wuquf ne. Lazim ka tsaya, ana buƙatar ka tsaya, ana buƙatar mene? Ka tsaya, kar ka wuce. Ma'anar wannan mim ɗin kenan. Kamar yadda wani lokaci kuma za ka ga an sa maka la, lam alif, za ka ga an dora maka, ma'ana la taqif, kar ka tsaya. Wani wuri kuma ga an sa maka jim, ma'ana ja'izul waqfi, ya halasta ka tsaya, in ka wuce ba kai laifi ba. Wani wuri ka ga an sa maka qaf, ma'ana qif, tsaya, ka iya tsayawa. Wani wuri kuma ka an sa maka sad, amma an mai lankwasa, ma'ana sil, ka iya sadar da karatunka, ka sadar din yafi ka tsaya. Wannan kuma ka ga sa qaf, ka tsaya din yafi ka wuce. In ka sa maka mim, to tsaya. Duka suna da ma'anoni, ba haka kawai suke zaune baran damali haka kawai sasa kai. Akwai abin da suke nufi, amma kana so ka gane, ka je ka makaranta ta alkur'ani, masana alkur'ani za su koya maka me alamomin, me suke nufi. Kuma wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san haƙiƙanin ma'anar al-ayatul mutashabihat sai Allah subhanahu wata'ala, shi kadai ya san wannan abin da suke nufi. Amma warasikhuna fil ilmi, sabon magana ne gadagal, ka gane ai, sabuwar magana ce fil, ba adafi ba ne. Abin da yasa aka ce maka tsaya din, saboda idan ka wuce din kace wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, ma'ana babu wanda ya san haƙiƙanin ma'anar al-ayatul mutashabihat sai Allah da kuma tabbatatu a cikin ilimi. Kai adafi kenan ka hada. To amma wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san haƙiƙanin abin da Allah ke nufi da al-ayatul mutashabihat sai shi. Warasikhuna fil ilmi, su kuwa tabbatattu malamai ahalullahi ahalul ilmi, har kullum idan sun ci karo da al-ayatul mutashabihat yaqulun, abin da suke cewa shine amanna bi, mun yi imani da Qur'anin nan mu dai. Kullun al-ayatul muhkamat, kullun al-ayatul mutashabihat min indillahi, daga wajen Allah ne. Duka na Allah ne, mun yadda bayansa ne, dole yadda ya so haka yake yi da mu. Ka gane abin kenan ko? Sai kasance wawul isti'naf ne. Wama yadhakkaru, Allah ce ba kowa ke wa'azantuwa ya gane hakan ba illa ulul albab, face ma abota hankula. Allah tabbatar da mu cikin su. Rabbana, mu'mini suka daga hannu suka yi addu'a, Allah mu ma muna roƙon irin ta. Rabbana, ya Ubangiji mu Allah, la tuzigh qulubana, Allah kar ka karkatar da zukatanmu. Kaga can ba an ga maka fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, waɗanda zukatansu akwai karkata, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, suna bin ayatul mutashabihat ibtiga alfitnati ibtiga at-ta'wili. Ka gane ai. To tunda wasu sun samu karkata a zukata, to mu muna roƙon Allah kar ya karkatar da zukatanmu har mu yi kutse cikin al-ayatul mutashabihat, mu ce za mu fito abin da suke nufi. Ka gane abin da ake nufi? Rabbana, ya Ubangiji mu Allah, la tuzigh qulubana, Allah kar ka karkatar da zukatanmu ba'da idh hadaitana, bayan ka riga ka shiryatar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, Allah ka mana baiwa, ka mana falala, Allah ka mana kyautar rahama ta ɓangaren ka, Allah ka mana. Innaka antat tawwabul, innaka antal wahhab, lalle Allahu kai din kai ne al-wahhab mai yawan kyauta, Allah ka mana. Abdul Wahhabi ko Abdul Wahhabi, ba Abdul Wahhabu ba, Abdul Wahhabu a'a, da kai da kace Abdul Wahhabu da wanda ya ce Abdullahu duk ɗaya ne fa. Allahu, Al-Wahhabu, At-Tawwabu, Ar-Razzaqu, Al-Fattahu, As-Salamu, duka sunayen waye? Sunayen Allahu ne. To in ka sa masa abudu, to suna buƙatar wasali ƙasa ne. Abdul Wahhabi, wani ya ce wai ba za ka iya ba kenan. Abdul Fattahi, Abdul Salami, Abdul Razzaqi, Abdul Warisi, Abdul Mumini, Abdul Qawiyyi. Ka gane ai. Abdullahi kace yawa, Abdullahu bai yi ba ko? To yadda ka ji ba daɗi da aka ce Abdullahu, to haka idan ka ce Abdulmuminu, ko da kishi ba a ce Abdulmuminu, kai da Abdulmumini, to me yasa kake nasa likasa shi? Me yasa shi kake ce Abdulmumini? Ka gane ai. To idan ka ce Abdulmumini ka ji daɗin abin, to haka idan ka ce Abdulsalami muke jin daɗi. Mu da Allah ya tarfa ma gumban mu nono, mu da Allah ya sa muke jin ɗanɗano da zaƙi da daɗin yaren Alƙur'ani, yaren manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yaren da za mu riƙa yi in mun je aljanna. Wallahi ni dai in je aljanna na ba Hausa. Ai duk abin da nake so a aljanna za a bani ko? To a canza ni daga Bahaushe. Ah, to menene taken Bahaushen? Bahaushe mai ban haushi. Bahaushe mai ban haushi. Da Allah ya sa Bahaushe wani ɗan kirki ne, wallahi da Hausa ta wuce inda take a yau, da Hausawa sun wuce inda suke a yau. Ko a Najeriyance babu ƙabila da ta kai ƙabila Hausa yawa, babu ƙabila da ta kai ƙabilar Hausa abin da mai population da kuma arzikin ma. Ba ma me ya faru? Sai muka raina kan muka wulaƙanta kan muka mai da kanmu ba mu san komai ba, sai muka zama a baya. Dukkanin ‘yanci mai suna ‘yanci, malam Bahaushe bai san ‘yancinsa ba, bai sani ba. Yanzu ka auna ka gani abin da ya faru a Najeriya, ka auna abin da ya faru a Najeriya, ka auna ɗan tsakanin nan an soke rundunar tsaro ta SAS. Wai in tambaye ka, Bahaushe ne aka taɓa ya jaza soke tan? Ba fa Hausawa aka taɓa ba fa, masu Najeriya ne, ‘yan Najeriya ne aka taɓa. Mu ai kara mu aka yi, mu Hausawa kara mu aka yi. Su waɗanda aka soke ɗin a nan Katsina, in ka kalli jihata ta Katsina, suna taka muhimmiyar rawa wajen daƙile matsalolin rashin tsaro. To idan su can an taɓa mutum ɗaya sun ce an masu ba daidai ba, to ba kamata ya soke duka ƙasa ba. Su in ba sa so a rabar jihar da rundunar SAS baki ɗaya, mu a dama ne sunan Katsina. Kai mu duk inda rundunar SAS take a Najeriya ne da za a tattaro ta a kawo ta jihar Katsina da Zamfara. Eh, da mu alhamdulillah mu zanzan wallahi, saboda matsalar da ke faru ya kace an soke. Kaga yanzu an ce yan ta'adda su ci karansu babu babbaka. Runduna ce mai yaƙi da yan fashi da makami, an ware ta don yaƙi da yan fashi da makami. An ba su horo na musamman, an ba su training na musamman, an ba su karantarwa ta musamman, suna da kuma jur'a Da ƙarfin halin da za su kutsa su fatattaki 'yan ta'adda inda ba ka sa rai sai ka gan su wurin, saboda an taɓa masu Najeriya sun sa an soke su. To amma cin mutunci da cin zarafi nawa ne aka mana arewa, ba wanda ya ce open. Wai manya ne ba mu da malam Bahaushe mai ban haushi, malam Bahaushe mai ban haushi. Muna da manya fa ba mu ba, amma manyan mu aljihunsu suka sani. Da kaga babba ya wanke motarsa ya tafi Abuja, kansa ya je nema ma. Je muke tattaunawa da wani bawan Allah, yake cewa malam sai ka shiga Abuja kaga wani lungu mai suna lungu, sai kaga wata mota an lulluɓe ta, da ka duba sai kaga wani mai mukami ne a yankin arewa, ya je ina, ya je can Abuja. Kar ka ɗauka matsalar al'ummarsa ta kai a matsalar aljihunsa, matsalar ɗansa, matsalar matarsa. Ɗansa ya gama karatu ko kuma yana da zai gama karatu, ofa yake so a bashi a rubuce. Matarsa ta ƙare karatu, ofa yake so a bashi. Kai za ka abin da muke kenan. Amma su 'yan Najeriya na asali waɗanda suka riƙe mutuncinsu da mutuncin al'ummarsu, ba za su bi ka ofis ɗinka ba, suna zaune a ofis ɗinsu za su kira ka, ka zo ka same su. Ai zaman mu kake yi, to kana ina zo buƙatar mu kaza da kaza da kaza, sai a tafi. Duk wata doka da kaga ana yankewa sai an zauna an yi council meeting da ake yi, executive council meeting da ake duk ranar Laraba, ana yi a kowace jiha, ana yi kuma a ƙasa baki ɗaya. Me ya dalilin zaman? Don a tattauna a gano matsaloli. Amma malam Bahaushe, malam Bahaushe, malam Bahaushe mai ban haushi, Allah mun gode da kai mu Hausawa, amma dai kai mu cikin kabilar da bata san kanta ba, bata san kanta ba. Yau ko mutum ya haifi ɗa ya sake shi a titi, bai san cin sau bai san shan sau, sai malam Bahaushe shi kaɗai ne zai haifi ɗa, gari ya waye tashe shi bace ya ci an shi ƙoƙo ta hubara, sai malam Bahaushe. Garin Allah ya waye, garin Allah ya waye, ya tashi yaransa ko ‘ya'yansa ya ce ku tafi bara. Da ana cewa almajirai almajirai, amma ta bayyana ƙararraba almajiran ba ne, ta bayyana ƙararra maulawa ne, ‘ya'yan masu ‘ya'ya ne suna nan iyayen a cikin gari. Wani abin ban mamaki a cikin wannan kwamiti da aka kafa na almajirai, ya za a gyara tsarin, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Na daga cikin jihohin da aka ce a je a dubo, ni ina daga cikin 'yan kwamitin da aka aika jihar, ba zan faɗa ba, na so in faɗa amma ba zan faɗa ba. Wata jiha muka je muka haɗu da kwamishina ta harkokin ya mata da yara ƙanana, mace ce, ta ba mu appointment ga lokacin za mu haɗu da ita. Muka je a ofis ɗinta muna zaune, take ba mu labari, ta ce abin fa ya tayar mana da hankali, mun riga mun ƙare binciken, mun gane cewa kaso 75 cikin 100 na mabaratan da suke yawa a titunan nan ba almajirai ba ne, ba almajirai ba ne, ba almajirai ba ne, suna da iyayensu a gari, 'yan gari ne. Ta ce bari in ƙare muku da ƙaro, ƙarewa da ƙaro, yanzu hakan nan, yanzu haka akwai yaron da ta ce ina cikin mota ta ni da 'yata, na zo daidai junction, yaron ne ya tsaya ce da Allah taimaka mashi da abinci. Ya ta kira shi ta ce to ni yanzu ban da canji ban da kuma abinci, amma za ka bi ni gida in baka abinci? Ya ce i. Sai ta ce a buɗe mashi mota, ana buɗe mota kawai ya shige, kawai ta gaba da shi. Ta ce hankalinta ya tashi, ta ce imagine, ka auna ka gani yanzu in ɓarayin mutane ne shi kenan. Ta ce na zo da shi gida, na sa ‘yata, na ce yi mashi wanka, ta mashi wanka, aka ɗauko daga cikin kayan ‘ya'yana aka sa masa, aka ba shi abinci ya ci ya ƙoshi, ya ci gaba da walwalarsa. Ta ce ka ci gaba da zama ne? Ya ce i, bai ya fi gidansu. Kuma ita wannan matar ta fi uwar shi, ta fi masa uban shi, saboda duk da rayuwarsu aka ƙyale suna watan gaririyar.
Amma wallahi ina ga maka babu ƙolan da zaka buɗe mashi mota ka ce ya shigo ya shiga. Wallahi ba zai shiga ba. Ƙolo? Ai wallahi ko mashin kace zaka haura shi dai ku yi kama kama da ƙarfi ku sa shi tsakiya. Na rantse da Allah duk yaron da aka kai makaranta ya shekara 5 zai iya sayar da kai. A wayo wallahi zai iya sayar da kai. Ma waɗannan gaɓayen da aka ƙyale aka ƙi ba su tarbiyya su ne ke zama abin nan. Ta ce yana zaune gida yana komai, abin mamaki, ta ce abin mamaki malam, kamar daidai inda na ɗauki yaron nan sai ga kuma wani ya ɗan ɗara masa. Shi ma ila wani masa irin magana wani ya ce shi ma na sa shi mota. Ana zuwa gida kwatsan, ah, ya ɗan liti ya ɗan jummai. Wai wa da ƙani ne, ubansu ɗaya, wa da ƙani. Ta haɗa su ta aji, ta ce sai na ɗauko su daga nan na melo su gidan da muke tana da yara muke aji su muke abin ake ba su kula da komai. Ta ce ina nan uban nasu zai zo, sai kuma ga uban ya zo wai ayin shi yake nema. Tambaya kama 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 har aka kawo nan ‘ya'yansa yake nema. Uwar ta ce wallahi ba zan ba shi ba, sai na ladabtar. Matar ta ce wallahi sai na ladabtar da shi, sai na gwada masa ‘ya'ya ba a banza suke ba. To in ba malam Bahaushe ba ki wannan sakarcin yanzu ya san kansa kenan. Shi yasa nace in mun je aljanna ni dai larabci zan riƙa yi, ku ku riƙa Hausa. Allah ya kai mu da imani. Rabbana, ya Ubangijinmu Allah, innaka jami'un nas, lalle kai din kai ne zaka tattara mutane, li yawmin la raiba fihi, zaka tara mutane a wani wunin da babu shakka game da haɗuwa a wannan ranar. Inna Allaha la yukhliful mi'ad, haqiqa Allah baya saba alƙawari, Allah baya saba alƙawari. In Allah ya si ya cika. Dan uwa kai ƙoƙarin tsare ma Allah alƙawarin sa, Allah zai cika ma alƙawarin sa ya saka aljanna. Idan ka saba alƙawarin da kuka yi da Allah, wallahi wuta zai kai ka. Allah ka mana tsare. Na'am.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Na'am.
وأولئك هم وقود النير. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم.
Me suka yi ni arama?
كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم.
Kuma
والله شديد العقاب.
Na'am.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, lan kaji lan fa lan har duniya ta nade, lan tughniya anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba za su taɓa amfanar da su komai ba, wala auladuhum, haka ƴaƴan da suka haifa ba za su yi amfanar da su min Allah sha'an da komai ba a wajen Allah subhanahu wataala. Wa ulaika hum waqudun nar, ire-iren waɗannan Allah ce su ne makamashi na wuta. Makamashi mene? Makamashin wuta. Waccan maganar da na baro baya na ce ba zan faɗa muku jihar, barin ga muku jihar Kaduna ce don ku sani, saboda ka san jihar Kaduna ta yi ƙaurin suna wajen yaye da kaman almajirai ko? Ana ganin cewa su ne ɓata gari, su ne kaza da kaza, su ne kaza da kaza. To a can ta bayyana ƙarara a Kaduna muka samu wannan bayanin cewa kaso 75 cikin 100 na mabaratan ba almajirai ba ne, ‘yan gari ne a Kaduna, inda ake ganin kamar da ɗan sauƙi-sauƙin rayuwa akan kagwama da Katsina. To dai da ake ganin almajirai sun yawaita a Kaduna, in ka zo Katsina ba komai ba ne. Dai da kake ganin almajirai sun yawaita a Kaduna, in ka je Kano ba komai ba ne. Saboda me? Ba abun, ƙarancin abun. Saboda idan ka auna, galibin masu tauhidi da ke Kaduna sun fi masu tauhidin da ke Katsina da Kano. Ka san ƙarshen tauhidi na Malam Bahaushe Shine ce maka zai haifa, Allah shi ke ciyarwa. Kuma wannan wallahi wannan saba ma tauhidi ne, saba ma tauhidi ne. Kai ka sani baka iya daura tinkiya 10 baka da abincin tinkiya 2. Haka ne ko ba haka ba? Eh, bai ma sayowa sai ya san asara zai yi ko? Saboda ka san asara za ka yi. In ka sayo tinkiya 10 baka da abincinsu, asara za ka yi, za su rame. In ka kume da kasuwa za ka faɗi. To amma da yake wannan ba sayowa kai ba ko? Ba sai ya kai ba. Kawai a sama kawai ƙari ne har ba. Ka ɗan taɓa wani wuri shi kenan aka baka. Ah, wani zai ce to mala ai su ma yayin wallahi su matallahi ina ga maka. A malam Bahaushe a Katsina, a malam Bahaushe a Kano, idan ka ga wulaƙanci da take haƙƙin da iyaye maza ke yi ma matansu da 'ya'yan da suka haifa, abin zai baka mamaki. Ba su san cinsu ba, ba su san shansu ba, ba su san suturarsu ba. In ka ga yaron ya ci uwarsa ne, in ka ga ya sha uwarsa ne, in ka ga sutura jikinsa uwarsa ne, shi kam haidai dare ya yi zo ya barbara. Ɗan akuya barbara ita kaɗai ya iya, barbara ita kaɗai ya iya. Ya haifi 'ya'yan ga sunan kawai. Kaga wanda bai da 100,000 da mata huɗu. Na'am? 20 ma babu ko? Ba 20,000 da mata huɗu. Kuma da ka taba shi ya ce Allah ne. Da ka taba shi ya ce Allah ne. To, idan za a fahimci Allah nan ya kamata a fahimci Allah nan. Idan za a fahimci dokar Allah nan ya kamata a fahimci dokar Allah nan. Idan za a gyara ya kamata a gyara. Ya kamata a gyara. Shi yasa wani lokaci in ta zagaya ta zagaya ta zagaya, wancan mai tashi da kwakwan da ya riƙe mace ɗaya, sai ga shi ma yana da ɗan nashi uzurin wallahi. Kaga ya sauke hular. Yana da nashi uzurin. Tunda ni dai na san dai nike jin dai yanzu dai a tatike shi kakkaf a ce a fiddo 100,000. Kaji ya tona kan shi. Gaji ya ce kyau ya gwada maka wa ba ta samuwa. Wallahi ina ga maka wannan, ina ga maka wannan. Kiwo ne Allah zai baka, zai tambaye ka. Amma a yanzu ka je ka ga gidan shi a babu din, wallahi duk in ka ga yayan shi abin sha'awa, abin burgewa. Duk inda za ka gan shi galibi musamman zai zo makaranta yana tare da abin shi, yana tare da su. Idan kuma sun tasa ya ɗauka ya kai su makarantar allo. Kuma da duk ƴaƴan shi ka auna su duka za ka gan su babu wani wanda yake gashi nan yana yawo haka da yarbatse yarbatse babu. Wallahi duk wanda ka gani har wata kaya mai dan sutu sutu yake samu su, kuma shi kullun akwala yake hawa ja'iri. Ba fa shine ja'irin ba fa. Akwalar ce ja'ira. Ka san sai ana bayani. Eh, ka gane, ka gane tauhidi sunansa tauhidi. Ba ta yiwuwa yadda kai ka san cewa idan ka siyo tumaki 10 baka da abin da zaka ci da su asara zaka to ƴaƴan da su ma ka zo ka haifa ka tattaro mata huɗu, wannan na gabas, wannan na yamma, wannan na kudu, wannan na arewa, duk gidan haya. In ana neman shugaban marasa hankali na duniya, wallahi kai ne farko. Idan za mu gyara mu gyara. Ni ba na shayi ka ce man kaza, ba na shakkar ka je man kaza, ba na jin kunyar ka ce man kaza, ba na jin kyashin ka ce man kaza. Duk abin da ka ga ya dace da ni faɗa, ni kuma abin da Allah ke buƙata ne na faɗa ma. Idan ya maka zafi to ka faɗi duk abin da ka faɗa a kaina, na ji na yadda. Ban hana ka auri mata huɗu, amma ya kasance kana da iko, kana da hali. Ban hana ka haifi ‘ya'ya 100 ba, Amma ya kasance kana da iko, haƙƙinka ne dukkaninsu kowa ko tari haƙƙinka ne ka tambaya ya aka yi tarin na lafiya. Ba mumini ba ne wanda ɗansa ya kwana yana tari bai binciki uwar ba me ke faruwa. Sai ka tambayi ta ya aka me ya samu ɗan liti yake ta tari ne. Na ji tari ne ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi atishawa, da kaji atishawa ɗaya, biyu, uku, ta kai biyar, je bincika, ba ta lafiya ba ce. Ko dai shaƙe ya yi ko shaƙa masa aka yi ko muraci ta tunkare shi. Ban kuma ce kar ka kai ɗanka makaranta ba, ca ne ka kai shi. Mu can aka kai muka hankali, muka samu nutsuwa, muka samu kima da daraja. Kuma har yanzu idan ka haifi ɗan baka da abin da za ka riƙe shi, ɗauki ka ba Allah, Allah zai riƙe maka. Idan ka bar shi kusa da kai, lalacewa zai yi. Ka ɗauka ka ba Allah, samu wani malami na kirki damƙa masa. Mu ɗaukan mu aka damƙa mu, aka kai mu rafuka can anguwar, ga wani rafuka ma can ina hangen sa yanzu haka, ga ya can, bai san na gan shi ba kuma na gan shi. Eh, amma dai Allah ya san ban taɓa ganin shi ba a nan, sai yau na fara ganin shi. Wannan shine gani da shi ni farko a nan. Eh, ba kuma zan faɗi suna ba, ballantana ɗan rafuka su ce waye, ku yi ta bincike kwa kwa. Eh, ɗauka ta aka kai ni can, ka gane, ba kuma don babu ba, a'a, don neman martaba da daraja da matsayi, ga kuma Allah ya bayar. To kai ma ka ɗauki ɗanka ka bayar, ba dole sai ya zama irina ba, zai iya fina. In dai ka ba Allah, Allah zuciyarka zai kalla, abin da ka tsara shi Allah zai maka. Idan ka kai shi don ya neman ma kuɗi, to kana da matsala. Allah bai baka ɗa don ka mai da shi ATM ba. Allah bai baka ƴaƴa don ka mai da su su za su nemo maka ka ci ba. Suna ƙanana, amma idan sun girma wajibinsu ne kuma su riƙe ka. Idan sun mallaki hankalinsu wajibinsu ne. Amma yaro ƙarami ka mai da shi, shi zai barato ma ka ci, shi zai nemo ma ka sanya, shi zai nemo wannan. Allah bai ce ka haka ba. In za ka bayar, ka bayar don Allah, don neman ilimi, Allah zai bashi. Mu ta haƙuri in uwa, karatun kenan, a shiga nan, a taɓa nan, a taɓa nan, haka za mu yi ta yi. Sadaƙallahu lazim. Cikin aya ba mu kai ƙarshe ba ko? Na'am, abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Yan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jari hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin mu, Allah ka ba su ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zauna cikin shago na haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara masu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanci salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abinda muka roƙa, Allah ta'ala ka karɓa mana.